Ce irin matan da in ka bar musu abinci haka suna da almubazzaranci, za ka iya kake ba su gwargwadon abin da kake ganin zai isa, kake auna musu kenan. Eh, ƙwarai kuwa, ai dama abin da aka fi so ya kamata da mai gida da uwar gida duk ya zamana duk abin da za a ci ma a zamana an san kimarsa. Ba a son yin abu haka kawai a ce misali gida kullum ba a san shinkafa gwangwani nawa ake ci da rana ba ko mudu nawa ake ci ba, ana kawai ci ne ba adadi. Mun fahimta? A ce mai ma in an zo za a bulbula ne da bakin galan ko bakin kwalba da sauransu. Wannan ba shine tsari ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi addu'a akan duk abun da ake kimanta shi ake yin sa bisa awo, akwai albarka cikinsa. Duk abun da za ku auna, ba wai kididdiga, hatta magi ya kamata a ce mace ta san magi nawa ke isan miyan dare, magi nawa ke isan in su za ta yi, duk abun da za ta yi san ta san me ke isanta a gida. Ko mai ma in kofi ne, in ludayi za ta auna ta ce ludayin nan ɗaya da rabi ko ludayi ne ɗaya yake isanta miya, in su ne ludayi biyu misali dai, duk wannan ya zama a aune yake, shine ka'ida. Mafhum? Ba bin kididdiga ba ne, wannan bin sunna ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma hakan zai sa abu ya zama ya samu albarka fiye da abun da zuba shi kawai ake. Ko gari ne ya kamata ta san gurgudun da yake isa. Mun fahimta? Kare zamana kawai ba za a yi ta yi kawai ana zubawa ba lissafi, ba haka ba ne, bai kamata ba. Kuma ya kamata mace ta sani, kar ta manta, ƙarƙashin hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallam ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Daga ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mace makiyayiya ce a gidan mijinta, mu mas'ulatun an ra'iyatiha, za a tambaye ta dangane da wannan amana da kiwo da Allah ya bata. Shi yasa na daga cikin amana da haƙƙi na gida da Allah zai tambaye ta, duk wani abu na mai gida dama wajibi ne ta bashi kulawa, ko daga abincin da yake kawowa da kuma duk kayansa, kai hatta gininsa, kar ta bari ake barnatawa tana kallo. Mun fahimci wannan? Kar ta bari wani abu a ɗauki wani abu ba da izininsa ba nashi. Mafhum? Sannan ta kiyaye masa kanta da kanta na amanan kanta. Waɗannan su ne haƙoƙin miji ai akan mace. To mace in ta zama ba ta kiyaye wannan, to ta sani Allah zai tambaye ta, don haƙƙi ne ta kiyaye, haƙƙin mijinta ne akan ta Allah ya ɗaura mata. To kuma ba laifi ba ne, dama yana da kyau mai gida kai ma kanka ya zama na ka san gwargwadon abun da ake batarwa a gidanka kullum. Wannan daidai ne, ba wai ƙididdiga ko bibiya ba ne, ba haka ba ne ba. Mun fahimta? Ai sanin wannan shi zai sa ka ga an bayar abun da ya kamata. Mun fahimta? Ko kullum misali zaka ce to da safe in zaka fita ka buɗe stonka a ebi na safe ko na rana da na dare, ka riga ka san adadin kenan ko? Ko a'a kin ma a son su yake, to ka riga ka san abincin kan nan da ka kawo, in Allah yadda in ba matsala ba zai kai maka sati ko zai kai maka wata, ka riga ka sani. Yanzu hikimar za ka yi kai tanadin gaba misali, ko ba ka ba ne ba? Ka'ida kenan. Amma in baka sani ba fa, kaga akwai damuwa, musamman a yanayin da muke tafiya yanzu, mun fi dacewa da wannan tsarin ko? Eh, tun da haka shari'a ta ce, da haka wannan ba matsala ba ne insha Allah ta'ala. Wallahu a'lam. Maganan eh.
Maganan uwa har sau ukun nan an yi kyautatawa. Malam, in mutum yanzu suna da iyaye, sai ya zo ba shi sai ba mahaifin 5,000, sai ya ba ta 10,000. Malam, to shi ya.
Ya ce maganan uwa an yi maganan ta har sau uku a haƙƙi ko? To da ka zo kyauta sai ka ɗauki 15,000 misali sai ka ba wa mama, ita shi baba ka ba shi 5,000, ya abun yake? A baka kyauta ba. Ka san me yasa ne? Idan suna tare ko sanda suke nan, in a irin wannan kyautan ne, wato haƙƙin da ake magana wurin sa ido da ba da kula ne, ita ta fi rauni akan shi namiji. Ka fahimta? Amma ɓangaren idan abu ne da za ka yi a zahiri na kyauta ko na bayarwa, to uban kuma ya fi cancanta, nashi ya fi yawa. Ka san dalili? Saboda in yana nan ɗin ko ya ne a uba yake, kuma nashin ko sun tsufa ɗin, za ka ga da za ka ba shi 10,000 ɗin, yadda suke yarantaka, insha Allahu 10,000 da ka bashi nan watakila ita za ta cinye shida ko bakwai sungullolinta ne, ko takwas ma, watakila bai fi shi 2,000 kawai zai amfani da shi ba. Ka fahimta? Shi yasa ka gani a wurin gado, yanzu ka duba Allah ta'ala da ya zo maganan gadon iyaye akan ɗa in ya rasu.
Allah ta'ala da ya ce wali kulli wahidin minhuma sudus, na iyaye kenan ko in kana lahu walad, in ɗansu ya mutu yana da ɗa, sai ce da uwa da uba duk a ba su sudusi sudusi. Sai Allah ce wa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abuwahu fali ummihi ath-thuluth. Ka gane? Wa in kana lahu ikhwatun fali ummihi as-sudus. Ka gane me yasa nan aka ce idan iyayen biyu, mama da baba, za su gaji yaro, ka fahimta? Za su gaji yaro bai da ƴaƴa, yana da ƴaƴa, za su samu sudusi sudusi, ma'ana kashi ɗaya cikin shida shida kowanne abinda za a bashi. In ba su da ƴaƴa kuma sulusi sulusi, ɗaya uku uku. In ba su da ƴaƴa, in bai da ƴa kai afwan, in bai da ɗa, uwar za a bata ɗaya cikin shida. Yanzu uban zai ɗauki sauran gaba ɗaya kenan. Ka fahimta? Za a bata ɗaya cikin nawa? Ɗaya a cikin uku dai. Fal ummi thuluth, ɗaya cikin nawa? Uku. In lam yakul lahu walad. Amma wa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. In yana da ƴan uwa shi mamacin, kaga ƴan uwan ba su da fagado, ba su da gado, amma me yasa Allah ce in akwai su a ba a ɗauke uwar diga sulusi a mai da ita sudusi? Ka fahimci wannan hikimar Allah a wurin? Su ba gado za su yi ba ko da akwai su ƴan uwa, tun daga uba, uba na hana ƴan uwa gado. Ka fahimta? Amma in akwai su, sai Allah ce uwa bara a bata ɗaya uku ba, za a bata ɗayan shida ne, saboda ɗawainiya akan shi uba yake. Uwar sai a bata ɗaya cikin shida, uban sai ya ɗauki kashi 5 ɗin nan duka, saboda me? Ɗawainiyan uwar da ƴaƴan duk a kansa yake, ba don suna da gado ba a wannan matsala ɗin. Su ba su da gado. Ka gane maganan? To a irin wannan kyauta in za a yi, uban shi ya fi buƙata, shi ya fi cancanta akan ita uwa. So sai dai a wurin tausayawa da wurin kulawa da wurin wasu abubuwa da sauransu da sa ido, ita kuma uwar ta fi buƙata, don shi uban in ba abu ya gaza ba, so da yawa ma abu zai taso bai damu da kai ba. Ka fahimta? Ita kuma uwa dama kullum ƙarƙashin mace ce. Duk akwai zaka ga kuma uban idan akwai level da in an je shi uban akwai wani irin tsari na tausaya wanda da a matsayinsa namiji yanzu shi ma ta kansa yake yi. To a lokacin sai ka ƙara matsota. Abin da ake nufi, ita uwa kenan tana buƙatar namiji, mace kullum a kusa da ita namiji shine inuwanta, shine majinginanta. In babu namiji kusa da ita sai ta zama a wulakance. To wannan shi ake nufi. Wallahu alam. Na'am. To muna zuwa. Na'am. Wa alaikum salam.
A fannin babin ciyarwa da iyaye da iyalai mutum, wanne ne ya fi priority?
Da iyaye da iyalai? E, iyaye aka fara da su kai, in dai su gajiyayyu ne. In gajiyayyu ne sharaɗi su iyaye ko sai in sun gajiya ko? Mun fahimta? Sai in sun gajiya. Idan ba su gajiya ba, to kaga su da sauƙi kenan. In suna da ƙarfinsu, musamman uban yana da ƙarfinsa yana nemowa, sannan kai ga iyalanka, to yanzu kaga haƙoƙin iyalai ne dole shi zaka sa a gaba, su ma kuma kana nasu kyautatawa. Don su wajabcinsu yakan zama wajibi ne in suka zama me, idan suka gajiya, wajabcin ciyar da su kenan su iyaye. Sai maganan kyautatawa kuma wannan ko ba su gajiya ba, haƙƙin kyautatawa yana nan, amma wajabcin ka ciyar da su fa sai lokacin da uban ya gajiya. Dama uwa kam da zaran an ce uba ya gajiya, to uwa kaga ta shiga ciki. Ka fahimta? Yawa, to shine wannan kenan. Eh, amma da su aka fara, ai annabi da uwa ya fara tukunna, sannan uba, sai wa, sai aka zo batun wannan ɓangaren kyautatawa kenan. Amma ɓangaren wajabci fa, wajibi ne iyalanka in a ɓangaren wajibi ka ciyar da su kuma ka ciyar da iyayen. Amma an ce yanzu ga uba na yunwa, uwa mata na yunwa, uwa na yunwa, duka wajibi ne ka ci da su. Wajibu ne biyu suka haɗu. In na fahimci tambayanka, to wa za ka fara ciyarwa? Ka fara da uwan tukunna, sai ka gangaro nan. Ka fahimta? Eh, ka fara da wannan tukunna sai ka gangaro. Ka fara da biyan bashi, sai ka gangaro ka zo ka ba da bashi kai ma ko sadaka, ko ka zo kai sadaka. Mafhum? Eh, na'am. Ok, haƙƙin matayenka a kanka da haƙƙinka a kansu. Eh, babban darasi baba, babban darasi.
Na ce ka yi kwatance malam da shi wanda shi za ka yi mishi magana yanzu presently shi ne zai fi gane.
O eh. Eh, na, to baba, haƙƙoƙin suna da yawa ai. Sai dai yanzu a dunkule abin da za mu ce maka baba, iyalanka suna da haƙƙoƙi kamar yadda muka karanta a hadisi. Na farko ka ciyar da su, ka tufata su, ko ka ba su wurin zama, Waɗannan su ne abubuwa ba'a da manzon Allah ya ce mutum sai yana da su zai yi aure, dama yana da daman yin su. Mafhum? Sannan sai a koma ɓangaren kula da ibadansu, tarbiyyarsu, duk haƙƙinsu ne a kanka. Abun suna da yawa, wannan dunkule misali muke yi. Sannan su kuma haƙƙin ka ne a kansu, kasancewanka mai ɗaukan waɗancan ɗawainiya, dole su girmama ka, su mutunta ka. Sannan dole duk abun da kace su yi in bai saba shari'a ba su yi, duk abun da kace su bari in ba Allah ne ya ce a yi ba dole su bari. Ka fahimta baba? Su maka biyayya ma'ana. Sannan su kiyaye maka, in matarka ce dole ta kiyaye maka sirrinka, ta kiyaye maka dukiyarka, ta kiyaye maka kanta da kanta, don haƙƙinka ne wannan a kanta. Yauwa, kar ta ke magana da wanda baka yadda ba, shari'a bata yadda ba. Kar ta saurari wani wanda shari'a bai yadda ta saurare shi ba. Kar ta ba da dukiyanka ko kyautan dukiyanka wanda shari'a bai yadda ba, ba da saninka ba. Yauwa, suna da yawa, misali ne kaɗan wannan. Wallahu alam. Na'am. To, da farko dai tambayanka na farko batun ɗaurin da aka ɗaura shi a sadakin 60,000 yayi, insha Allah ta'ala yayi. Mun fahimta? Mun fahimta ko? Yanzu idan maganan fatawan Malikiya ne sai ka ba da 117,000 da ɗari nawa, musamman wannan sati update da ya faru kenan, gold, abun nan farashin gold. Amma wannan fatawa ce ta Malikiya kaɗai, a aƙallu sadaki kenan, wanda suke kiyasta sadaki da mai rubu dinar. Mun fahimta? Kimarsa ya kai dubu, ya sauka ne ma kaɗan, don da ya kai da 20 wancan sati. To yanzu watakila naira ta ɗan samu ko darajar kwabonni ne, ya koma da 17 a update da aka yi yau, yau Juma'a, yau ɗin nan update da ya fito yau kenan, 117 da wani abu rubu dinar. Amma sadaki duk abin da aka yi shi, ai mun karanta bayanin bayani akan sadaki da ya gabata, 50,000, 60,000 da yau na yau wato kaji da 17 da wani abu, da ɗan 300 da wani abu, da 15. To akalla a taƙaice auren yayi baba, in dai matan ta aminta da wannan sadaki da wali da wakilan waliyinta, to shikenan magana ya kare.
Ya yi masa, ya yarda, ya ce ya yi masa.
Eh, ita mata na magana ya kare. In dai mace ta aminta magana ya kare. Duk abin da ta karɓa na abin da yake kuɗi ko kima mai kima ta aminta da shi a matsayin sadaki, shikenan yayi insha Allah ta'ala. Sannan abu na biyu kuma, wancan matan ai ba ta yi laifi ba, ko ta yi laifi? Dama wa ake da haƙƙin ya ciyar? Kuma ma har ta ɗauke mai ɗawainiya ko ta ciyar mai da ƴaƴa, don bata bashi ba ta yi laifi? Ba ta yi laifi ba ai ko? Mun fahimci wannan jama'a? Illa iyaka in yayi rara ya kamata ya ta ɗan tausa ta ke tsan masa wata ran, ta yiwu yana bubbuga bai samo ba, tunda shi ma yana neman musu. Amma batun ko ta yi laifi, ba ta yi laifi ba, ko ba ka ba ne ba? Wallahu alam. Malam ya fahimta?
Eh, to wani lokaci suka ce yana zuwa da tuwo cikin ɗakinsa da daddare.
To abun da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada a kai, kurakurai Allah ya yafe mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.